Ibn abin da shi Alhaji Murtala Shehu Giya da yake magana, ya ce to kaga yanzu in ya zama haka, malam, menene zaka ƙara haske ga al'umma? Dan ga saƙonni nan sun shigo cewar wannan magana watarkul mira'i ɗin nan wa anta muhiqqun, ka bar jayayya ko da kai da kake da gaskiya.
Yau. Abin da
Malam, me yasa su malaman nan ba za su tsaya su duba cewar illa da musibar da jayayya take kawowa, illa da musibar idan ba sai an kalli wannan wurin, malam?
To shi ne yanzu magana da nake faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi a cikin hadisin cewa yi ana za'imun, ana za'imun.
Eh. Mhm.
Manzo Allah ya ce ni ne zan yi lamuni, shi ne garantanka, li baitin fi rabdil janna, za a ba da wani gida a tsundum a cikin aljanna.
Mhm. Mm.
Manzo Allah ya ce liman taraka mira, ga mutumin da ya bar jayayya, walau kana muhiqqan, ko da shike da gaskiya, ko kai ne da gaskiya, ko kai ka cancanci a ce an yi jayayyar da kai, ka haƙura ka janye, shikenan baka da wata damuwa.
Eh. La haula wala quwwata. Eh. Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zama lamuni ya shigar da kai a shiga aljanna. Saboda kamar yadda na faɗa muku, shi mira'i kuma yanzu misali muƙabalan nan sai a shekara ana muƙabala.
Mm. Mm. Eh.
A je a duba magabata da haka suke muƙabala.
Mm.
Ita fa muƙabala idan za a yi ta fa akan yi ta ne akan nukta, a faɗi abin da ake so a yi magana akai, a yi magana kuma a ƙare shi akan wannan, kuma a tashi.
Mm. Mm.
Idan aka tashi babu wani saɓani tsakanin malamin da aka yi muƙabala da wannan.
Mm.
Amma akwai malaman da yanzu in suka yi muƙabala suka tashi ko magana ba sa yi da juna.
Mm.
Kuma duk inda ɗaliban wannan suka ga wannan kawai a matsayin matsiyaci ne. Suna nan yanzu suna saka wa su kansu ma suna saka wa sunaye daban-daban. Wani a ce masa kura, wani a ce masa akuya, wani a ce masa, kuma shi malami ne ko yake gaya wa ɗan uwansa malami don suna muƙabala, kai ka sanya masa wani suna.
La haula. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To yanzu da Allah yaya za a yi ni da nake so a girmama ni a matsayina na almajiri, kuma ni in tozarta wani almajirin, kuma in ɗauka cewa ni ma zan samu wannan girmama?
Mhm.
Ba zan taɓa samun ta ba.
Akwai wani abu da ka faɗa kwanakin baya da muka zauna a nan ya birge ni, kuma zan sake maimaita sa a nan. Ka ambaci Profeso Ibrahim Ahmad Makari, inda ka ce da lamari ya kai na saɓani da shi da Dr. Abdullahi Gagaran Kaya, ka ce kai ba abin da ya birge ka faɗe ma duniya a lokacin nan.
Abdullahi Gadon Kaya. Eh.
Ka ce irin yadda shi Profeso Makari bayan duk dai an tattauna ce shi ba ma abin da ya fi hange ya zamanto a ce jayai ilimin da shi Abdullah yake ɗauke da shi, shi yake duba.
Yace shi yake dubawa. Yawwa, ya ce ya za a yi ni in yadda in tozarta shi kuma bayan na san ga ilimin da yake ɗauke da shi. Wannan magana tana da girma.
Mm.
Magana ce tana da girma. Kuma shi yasa duk wani maudu'i, wani malami na ya taɓa gaya min, ya ce mun duk wani maudu'i da malamin addini zai ɗauke shi yayi shekara ko yayi wata yana ta tattaunawa a kansa, a kansa, a kansa, a kansa, ya ce ƙalla mutane suke tsira sai ya zama musu fitina, sai ya zama wato ainihin a fitina.
Mm. Mm. Mm.
To saboda haka kaga wannan yana nuna mana cewa masu kallo da saurari ya kamata su gane cewa shi fa saɓani a addini yana da usulubi, saɓani a addini yana da lokaci, saɓani a addini yana da masalih ɗin da idan an san ba za a same su ba barin saɓanin yafi. Kowane malami ya koma zawiya sai je ya karanta da ɗalibansa gaskiya.
Eh.
Allah shine mai nuna mutane gaskiya su bi.
Mm.
Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila wa la taj'alna atba'a.
Mm.